Wata sabuwa, wata sabuwa jama'a. Harin da aka kai kwanakin baya, satin da ya wuce, aka kashe wannan kaftan ɗin Brema Bukar. Brema Bubakar ɗan gidan Canga, matashin sojin nan kaftan. 'Yan Niger sun samu wani labari wanda yana da ban tsoro. Wannan hari da aka je aka kai aka kashe wannan kaftan ɗin, wannan hari, wannan kashe wannan kaftan, ana zargin manya-manya daga sa hannu cikin tafiyar nan na cewar wannan kaftan ɗin nan, zargin da ake yi, an samu wani labari mai mummunan labari wanda bai da daɗin saurare. 'Yan Nijar, ku tashi tsaye ga addu'a, ku ƙara komawa wajen alkulut, ku gaya ma mutanen Saudiya sa tsaye ga addu'a. Allah bayyana asirin maƙaryata da azalumai, Allah ka tona asirin kowane azalumi ne. An samu wani labari ya fito wanda ta kasa kasa ake tafiya cikin CNSP. In ba ku sani ba, CNSP ku sani. Niger ana can ana wata magana ƙasa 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 magana take, kuma an kasa samun mutum guda wanda zai iya fito da magana ta hito ga hili. Yau dan ƙasa zai fito da ita. An samu wani maciyacin malami ko kuma wani mushriki ya ba da wani labarin banza, labarin ƙarya, ya nuna cewar ana so a yi ma CNSP juyin mulki, kuma yara matasa za su yi juyin mulkin. Kaftan kaftan duka su ne suke ƙoƙarin su yi juyin mulki, su an shi mulki. Wai suna ganin tafiyar CNSP ba tafiya bace ta ƙasa. Wa'annan kaftan kaftan shine aka kai wani plan, aka yi wani plan, aka kai wani mugun hari. Harin nan da aka kai an kashe kaftan kaftan. Yanzu kuma duk inda wani kaftan kaftan yake, sa hankalin shi da kyau, ya natsu da kyau ya gani. Wannan tafiya muna addu'a, in dai ƙarya ne, sharri ne ake masa CNSP, Allah ka tona asirin wannan makaryaci, ka nuna shi ga hili ka gai. Ba ma ɓoye ɓoye, ba ma jin tsoro, ba ma shakka gayin duk inda ta taho. Daga Niger ta taho, sabuwa ce daga Niger. 'Yan Niger sun ce zargi ake yi wa CNSP, an ba su wani mugun labarin cewar yara matasa, kamar yadda Kaftan Ibrahim Traore ya juyin mulki a Burkina Faso, su ma Niger kaftan kaftan suna ƙoƙari suna son wa wai su ne za su yi masa CNSP juyin mulki. Da haka CNSP su tashi tsaye game da al'amarin kaftan kaftan. Sai yasa wannan mugun harin da aka je aka kai har aka kashe wannan kaftan Brema Bukar ɗin nan yana daga cikin plan na cewar ana ganin shi wannan wai kaftan ɗin nan an tabbatar da shi, wai an ce dan kishin ƙasa ne, dan kishin al'umma ne, kuma yana da wani ra'ayi na revolution, wai kamar irin ra'ayin Ibrahim Traore. Don haka wannan kaftan ɗin ana shakkar shi, ana tsoron shi, ana ganin cewar ya kamata a biyo ta kansa don gudun juyin mulki da zai yi, kasu zo su yi juyin mulki sa shi ƙasar Nijar. Ya Allah, in dai har gaskiya ne wannan labari da wannan al'amari, ya Allah, in dai har gaskiya ne cikin tafiyan nan akwai mutane masu son mu da san ƙasa da san al'umma, Allah ka ba su ƙasar, ka ba su ƙarfi. Ko an danne su, ya Allah ka taso da su sama, ka kwaci mulkin, ya Allah ka ba su. In kuma ya Allah sharri ne ake yi don a ɓata mu tafiya, don a jefa barazana cikin zuciyarmu, yanda muke abun nan kamar ibada, to ba za mu ji tsoron kaso ba ko ɗarmu. Sai na sai ana zargin ku, an ce za ku hara biyawa ta kaftan kaftan wai don suna son su anshe mulki daga hannunku. Don haka wannan magana daga manya-manya wasu mutane daga cikinku, wasu mutane 'yan Niger su suka ba da wannan labari. Labari kuma ta ƙarƙashin ƙasa yana yawo a Niger, labari na nan na yawo a Niger kaɗan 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 kaɗan. Insha Allah zai zo inda za ta bashi, zai zo inda za ta washe kowa ya jiya. Zargi ake yi na cewar wannan kashe wannan kaftan plan ne, don duka kaftan ne ake tunani, ana ganin cewar wai matashi ne wanda yana hararan mulkin CNSP. Allah ka bayyana gaskiya al'amari, ka kawo ƙarshen wannan matsala. Don haka 'yan Nijar muna kira ga kowa da kowa, wannan al'amari da ya zo, akwai al'amari mai ban tsoro cikin tafiyar CNSP, akwai al'amari mai ban tsoro cikin tafiyar Niger. Akwai matasa da suke ba da labari wanda yana da ban tsoro, yana da ban mamaki. Za mu ƙyale, ba za mu faɗi ba, amma duk da ta yi kanta, insha Allah za mu zo mu yi wannan bayani. Akwai maganganu da suke biyowa ta ƙarƙashin ƙasa waɗanda suna da ban tsoro, suna da ban mamaki, na yanda 'yan ƙasa horon hula da kuma masu teni suke faɗa. Wannan al'amari ne wanda mun sani duk tafiya tana da ƙalubale, tana da ban tsoro. Amma wannan labari da ya zo yanzu na cewar kaftan kaftan ana shakkunsu, ana raɗe raɗi, wani maciyacin malami ya zo ya nuna cewar wa'annan kaftan kaftan suna son su anshe mulkin CNSP. Allah ka tona asirin shi, ka karyatar da shi.
Allah, in dai mulkin nan, ya Ubangiji, namu ne na talaka, na tausayin al'umma, ka taimake mu ya Allah, ka bayyana gaskiya al'amari ya Ubangiji.